Rikici dai ya ɓarke tare da rashin fahimtar juna da kuma musayan kalamai ya ɓarke ne dai tsakanin 'yan jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi da kuma jam'iyyar APC masu mulki, yayin da magoya bayan nasu suka ci gaba da musayan kalamai a cikin junannakin nasu. Dai abin ya samo asali ne akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara tun komawarsa jam'iyyar APC da kuma wasu kalamai wacce jaruma Aisha Humaira magoyar bayan Dauda Kahutu Rarara ta yi. Da ƙarshe shi ma dai Daushe ya fito ya yi wasu kalamai akan cewa a bar 'yan jihar Kano su zaɓi abin da suke so, ba wai agololi su zo su dinga sanya musu baki ba. Haka zalika da kuma kalaman Rarara akan cewa duk wani babba ɗan jam'iyyar APC da ya sake ya faɗi akwatin zaɓensa, to fa tabbas ya yi masa waƙa na cin mutunci kuma ya kama suna. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon irin yadda musayan kalaman yawun ke ci gaba da ta'azzara tsakanin 'yan jaruman Kannywood ɗin. Amma kafin mu kai ga sako muku bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, bari dai mu fara sako muku kalaman Rarara kafin nan kuma na Aisha Humaira da kuma irin martanin da al'umma suka yi. Ku ji yadda Rara yake cewa idan yi wa Bola Ahmed Tinubu waƙa fa, to fa tabbas da kuma sauran 'yan siyasa idan ya musu waƙa lada yake samu.
Kamata ya wannan murna taka kar ka yi ta sosai ta je har ciki, saboda 'yan jam'iyyar PDP da 'yan jam'iyyar Labour sun tafi kotu, kar reshe ya zo ya juye mujiya kotu ta karɓe wannan nasara ta Tinubu da suke zargin an yi maguɗi, maida musu da wannan nasara.
To kai daman za ka ɗaga mutum ka buga shi da ƙasa ne ka yanka shi ka ce za ka hana wadal wadal? Ai shure-shure baya hana mutuwa, amma kuma ba za ka hana shure-shure ba. Wannan tsari na Ubangiji Allah ya tabbatar da shi. Waka idan za mu yi muna duba nagartarka ne da mutuncinka da kuma ya kuke da talaka. Su yi wanda za ka mulka ya kuke da shi, saboda ni a nan nake samun ladan da zan samu, a nan ne nake samun me aka cewa duk wani kwarjini na da wani tunkaho da nake na masoyan nawa, wannan abin shi ke bani wa'annan masoyan, saboda abin da suke so
shi samun lada daga waƙar da kai wa Tinubu da shugaba Buhari da suka yi.
Sosai. Ai yanzu idan ka ji yadda ake yabo, ake cewa ana sa albarka, ana sa albarka, sarara an karɓi ƙasa, ai ba ƙaramin abu jin daɗi.
Bayan dai wannan bidiyon, bari mu sako muku asalin bidiyon da ya fara janyo cece kuce a kafafen sada zumunta da kuma rikicin musayan kalamai wacce wata fitaccen jaruma wato Aisha Humaira ta yi, ta sako bidiyon ta ɗaura a shafinta na TikTok, yayin da take magana akan cewa ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APC wato Gawuna ya roƙe ta da ta taimaka ta dangwala masa ƙuri'a da kuma ta roƙi magoyansa. Wannan dai kalaman da ya ƙara janyo cece kuce, yayin da da dama dai suka fito suka fara mayar mata da martani, har da irin su Rabiu Daushe, akan cewa a bar 'yan Kano su yi zaɓe, kuma kazalika 'yan Kanawa su suka san waɗanda za su zaɓa, domin su suka san inda yake musu ciwo, ba wai agololi su zo su ringa damun mutane a matsayinsu na 'yan Kannywood ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masoyana maza da mata na faɗin duniya. Ina muku fata alkhairi a duk inda kuke. Mai magana taku Aisha Humaira. Ina masoyana, musamman masoyana na cikin jihar Kano. Duk wanda ya sani ya san cewa ni masoyiyar APC ce, 'yar APC ce, masoyiyar Tinubu da Kashim ce, sannan kuma masoyiyar Nasiru Yusuf Gawuna. Ina mai kira ga masoyana maza da mata, idan Allah ya kai mu ranar Asabar ɗin mai zuwa, ku taimaka ku nuna min ƙauna, ku nuna min goyon baya, ku fito ku taya ni zaɓen Nasiru Yusuf Gawuna. Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna yana neman alfarma a wajena. Alfarman nan kuwa na bai wuce nan fito in zaɓe shi ranar zaɓe ba. To bayan na masa wannan alfarman kuma zan iya roƙon masa masoyana da su fito su taya ni zaɓen shi. Mu zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna domin ya ɗora daga kan iran ayyukan da Baba Ganduje a cikin jihar Kano. Kowa ya san Kano ya san cewar an zuba ayyuka. Duk inda ka zagaya a cikin Kano za ka ga tabbas an yi ayyuka, Kano ta canja. Duk wanda ya shekara 1 ko 2 bai zo Kano ba, dole zai ga alamun canji sosai. To muna fatan mu zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna domin ya ɗora daga kan inda Baba Ganduje ya tsaya, mu ci gaba da samun ci gaba a cikin jihar Kano, wanda nan da ɗan lokaci kaɗan sai dai mu ji ana zuwa Kano hutu da yawon buɗe ido idan Allah ya yarda. Ina mai roƙon masoya na maza da mata da su fito ranar zaɓe ranar Asabar ɗin nan mai zuwa idan Allah ya kai mu rai da lafiya, su taya ni zaɓen Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan shine iya alfarman da masoya na za su iya min, wanda hakan zai tabbatar min da cewar ina da masoya kuma suna ƙaunata. Na gode masoyana, ina muku fata alkhairi a duk inda kuke. Ina yi wa Nasiru Yusuf Gawuna tare da Murtala Sule Garo fatan alkhairi. Allah Ubangiji ba mu sa'a, Allah kuma Ubangiji ya sa ku zamo alkhairi.
Bayan dai wannan furucin, shi ma dai Rabiu Daushe ya mayar da martani akan wa'innan kalaman Rarara da kuma nasu Aisha Humaira tare da wasu mabiya 'yan shafin TikTok.
Idan mawaƙi ne kai, tsaya iya waƙarka kawai don ra'ayinka. In ɗan fim ne kai, tsaya iya fim ɗinka. Amma babu wani mawaƙi ko darakta ko wani jarumi da ya isa ya zo ya mana kankan ba a jihar Kano. Mu 'yan jihar Kano ne, a ƙyale mu mu yi magana ta jihar mu. Magana ce ta ɗan gida da gida. Kada agole ya shigo ya mana kankan ba. Magana ake ta ɗan gida da ɗan gida. Kada agololi su shigo su yi mana kankan ba a jihar Kano. Idan har jihar ka ba ta da nagartan da zaka koma ka yi zaɓe a can ko kai tallan jihar ka, to mu baka isa ka shigo ko ku shigo ko ki shigo jihar mu ai mana katsalandan ko ai mana kankan ba ko ai mana shishigi ba. Maganar jihar Kano a ƙyale ɗan jihar Kano ya yi magana. Sannan nagartar jarumi ke sawa ya ce yana kira ga masoyansa. Wannan shine magana ta gaskiya. Mu 'yan jihar Kano ne, a ƙyale 'yan jihar Kano su yi magana akan ra'ayinsu ranar zaɓe. Ba wanda ya isa ya zo ya mana shishigi. Sannan kuma sanin gaibu sai Allah. Duk lokacin da kaga ɗan adam ya fito yana rantsuwa cewar wane ne kaza, wane ne kaza, to ya gaya mana gobe mai baban shi zai zama. In dai mahaifin yana nan, ya gaya mana gobe mai babansa zai zama. Saboda haka idan misali kaga gyartai ya ɗauko ƙoƙo ya ratayo ya shigo gari yana cewa shi gyartai ne yana ɗinkin ƙwarake, to wataƙila ƙauyensu ko karkararsu babu ƙwaraken da zai ɗinke, shi yasa ya shigo. Ya gudun ƙauyensu ya shigo maraya alƙarya don ya nemi abinci. Sannan idan kaga 'yar mai ganye ta ɗoro kwando a ka, ta shigo garinku tallan magani, to ƙyale ta, zuba mata idanu. Ba ma hana ki tallan maganinki, amma biki isa ki fito ki bigi ƙirji ki gaya mana cewar maganin da kike talla a matsayinki na 'yar mai ganye nagartacce ne a gare mu ba. So da haka kare na ba ni aikenka, ba ni baka tona. Maganar jihar Kano a ƙyale 'ya'yan jihar Kano sai magana. Zaɓen gwamnan jihar Kano a ƙyale 'ya'yan jihar Kano sai magana. Amma mu magana muke akan nagarta da mutunci da karamci da kuma cancanta akan kujerar da.
To fa, sako daga Aisha Humaira. Ka bar ganin kana sa ni kana samun comment, wallahi zan ɗauki mataki a kanka idan har baka goge abuna a page ɗinka ba. To fa, ke comment ɗin kika kalla, kuma daman ya kamata a ce kin kalla comment. Domin wannan comment ɗin da ke ji da gani, waɗannan masoyan naki da kika tura musu saƙo su ne suke zuwa suke yin wannan comment ɗin. Saboda ke da kika saka bidiyon kin rufe comment section ɗin, baki tsaya kin ji abin da yake ransu ba. To shine yasa ni kuma gashi nan na saka bidiyon a page ɗina, na buɗe comment section. Wannan comment ɗin da ke ji da gani na masoyan naki ne, ba na wasu ba ne. Masoyan naki dai gashi nan, abin da kike so ɗin ba shi suke so ba. Saboda me? Sun san abin da kike so ɗin son zuciyarki ne akan ɗan wani abu za ki samu ne. Kin gane ba? Shine mu ba wani abu ne, muna ƙoƙarin mu ganar da ke ki gane.
Bayan dai shi ma dai kalaman Rabiu Daushe wanda ya wallafa a shafinsa na TikTok, wanda ji kalaman da yake yi yayin da yake nuni da a bar 'yan gari su yi zaɓen da ya dace, ma'ana maganan Kano ake, a bar 'yan Kano su zaɓi cancanta kuma su zaɓi shugaban da zai iya kawo ci gaba a jihar Kano. Ba wai kawai mutane dan ana ba su na goro da kuma na garin kwaki da kuma na abinci ba su zo su dinga tusa al'umma wasu ra'ayin da ba shi ba ne domin kawai saboda su samu fitar tasu. Masu sauraro, za mu so dai da ku bayyana mana irin na kurayoyin akan wayannan 'yan bidiyoyin da muka sassako muku daidai akan takarkarin siyasar, yayin da aka samu musayan kalamai tsakanin magoya jam'iyyar NNPP masu kayan da kuma jam'iyyar NNPC masu tsintsiya, wanda su ne dai a yanzu haka suke mulkar jihar Kano da kuma ƙasar ta Najeriya.
Za mu so dai da masu sauraro da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan shin wane ne burinku, musamman ma dai 'yan jihar Kano ko kuma musamman ma dai a Najeriya. Gwamnoni, shin gwamnonin jam'iyyar masu kayan daɗi za ku zaɓa ko kuma jam'iyyar PDP ko kuma dai jam'iyyar APC masu mulki a yanzu? Sannan haka zalika masu sauraro, kun dai ji kalaman Rarara akan cewa idan yayi waƙa ma fa yana samun lada, domin idan an tofa albarkaci kuma an masa addu'a yana samun gagarumin lada. Shin masu sauraro, haka kalaman Rararan yake ko kuma a kawai shi ma dai nashi irin kalaman yake? Haka zalika kun dai ji kalaman ita ma Aisha Humaira, irin jawabin da ta yi akan cewa Gawuna ya nemi alfarmanta ta dangwala masa ƙuri'a tare da kiran magoya bayan nata. Shin kuna tunanin Gawunan zai nemi alfarmar ƙuri'a ta ita kaɗai, ko kuma a ita ma dai kawai faɗa take yi domin ta ji daɗin kalaman bakin nata matsayinta na 'yar Kannywood? Bisa dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyi.